Shin iyaye sun yi wa Murja baki ne? Yaya lafiyar ƙwaƙwalwarta take? Ko dai Ali Nuhu ya sasanta Rahama Sadau da Nafisa Abdullahi ne? An karrama wacce ta ƙirƙira da kuma zana ƙofar gidan gwamnan Kano da kek mafi girma. Idris Elba na Hollywood zai buɗe kamfanin fim a Tanzania.
Wata sabuwa.
Ana jiran sakamakon gwajin ƙwaƙwalwar da matashiyar nan mai tashi a kafar TikTok, wato Murja Ibrahim, domin gano ko tana da taɓin hankali. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ce ta ba da umarnin yi wa Murja Ibrahim gwajin ƙwaƙwalwa bayan 'yan sanda sun cika hannu da ita kafin a ci gaba da bincike. A ranar Litinin kwamishinan 'yan sandan jihar Mamman Dauda ya sa a yi wa matashiyar gwajin ƙwaƙwalwa, a cewar mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Haruna Kiyawa. 'Yan sanda sun cafke Murja ne bayan ƙorafin Majalisar Malamai ta Jihar Kano kan bidiyon da matashiyar ke wallafawa a shafinta na TikTok ɗauke da zage-zage da kuma zarginta da ɓata tarbiyya, waɗanda kowannensu ya saɓa wa koyarwar addinin Islama. Wasu dai na zargin akwai bakin iyaye a kan Murja, amma ta ce ba haka abin yake ba, hasali ma ta yi saukar Alƙur'ani.
Allah ka raba mu da bakin iyaye.
'Yan sanda sun yi caraf da Murja ne a otal ɗin Tahir Guest Palace da ke Kano. Tana tsaka da shirye-shiryen gudanar da bikin zagayowar ranar haihuwarta. Sai dai daga bisani bayan shigar ta hannu, Murja ta yi alkawarin cewa daga yanzu ta daina zage-zagen kamar yadda aka buƙata. Game da abubuwan da ake zargin ta kansu kuwa, Murja ta ce ai duk mai hankali ya san idan ya aikata ba daidai ba. Sai dai akan zargin tana ɓata tarbiyya cewa ta yi.
Eh to, na farko ni dai Murja ba waƙa nake yi ba, bare in ce yara za su iya hawa sound ɗin waƙata har tarbiyyarsu ta lalace.
Game da zargin hawa waƙoƙin batsa da makamantansu kuma ta ce.
Gaskiya ni ba mace bace ba ma'abociyar irin yawan hawa waƙoƙin nan ma na batsa.
A cewarta bata san cewa waƙar Cas ta Ado Gwanja ta saɓa doka ba, shi yasa ta hau waƙar a TikTok kuma ba ita ce ta fara ba. Ita dai Murja ta yi fice ne a kafar TikTok inda take fitowa tana maganganu, sannan daga bisani ta fara hawa waƙoƙi musamman na Ado Gwanja tana rawa. Sannan takan yi maganganu da wasu suke ganin sun saɓa wa koyarwar addinin Musulunci. A wani lokaci a baya, rikici ya ɓarke a tsakaninta da wata 'yar TikTok mai suna Ummi Shakira, wadda ta fi yin fice wajen raye-raye, inda ta zargi Ummin ta ɓata tarbiyya.
Maganar gaskiya na batun zage-zage da na yi shi, zagi ne wanda na yi shi tun kafin a neme mu a wannan kotu ɗin na malamai da suka shigar. To shi kuma wannan zagi na farko abin da ya sa na yi shi, akwai wanda a wani abu da ya faru, wasu mata da aka kama da 'ya'yansu na gansu a daji. Mun fito a lokacin mun yi roƙo, mun yi roƙo, don Allah don Annabi a taimaka akan wa'annan matan da 'ya'ya a daji saboda iyaye ne a gare mu. To sai abu shiru shiru, sai abu ya ƙara rikicewa, sai na ga an ɗauko bulala ana dukan wata mata da ƙananan yara a daji, inda hakan ya sa hankali na ya tashi, na ringa rusa ihu, na rasa menene na yi, na rasa control ɗina, na fito har na ta wannan zage-zagen a kai. Sai kuma zagi na biyu shine wanda ya ɗauko hotona ya ce da ni na rasu. Da ya ɗauko hotona ya ce na rasu, sosai mahaifiyata aka kira wani a waya aka ce ai Murja wani ya yi posting a social media lokacin farkon fara TikTok ɗina ne. Ya yi posting kun yi accident kuna hanyar dawowa ta Kaduna. To an faɗa wa baba ku cewa kun yi accident kin rasu, babanmu ta yanke jiki ta faɗi. Na rasa control ɗina, shi ma na fito na yi zagi akan wannan abin. Na dawo gida nake ga sai da muka ɗauki tsawon awanni sosai wanda kowa ya san wannan, sannan mahaifiyata ta farfaɗo. So wanda daga wannan zagin guda biyu da nai, tun daga lokacin da irin ƙalubalen da na fuskanta, ka san a rayuwa wasu ba za su fahimci menene ya sa kai zagin ba, kai da ake gani laifin ka za a gani. Na yi alƙawari in Allah ya yarda irin wannan tun a karan kaina ba zan ƙara zagi akan irin wannan abubuwan ba. Na yi wa mahaifina alƙawarin haka.
Game da sauran kalamanta a social media da ke nuna rashin tarbiyya da batsa, matashiyar ta ce.
Eh to, kaman waƙoƙi da ake magana a kaina, waƙoƙi ne na Ado Isa Gwanja, wanda na farko ya saki War, na biyunsu ya saki Cas. To ita wannan War ɗin da ya saki, sama da mutum wajen dubu nawa sun hau. Ina scrolling a TikTok na haɗu da shi, ni ma na using sound na hau wannan waƙar.
Sai kuma ita ma Cas ɗin wanda mun yi waya da shi Ado Isa Gwanja ya ce na saki waƙa ta. So har ga Allah ban san wannan waƙar tashi ta saɓa doka ba.
An daɗe ana zargin masu harkokin nishaɗi, musamman Kannywood, da ɓata tarbiyya, lamarin da suke musantawa. A wani tattaunawa da wata sabuwa ta da Ali Nuhu a can baya, ya ce su ba sa ɓata tarbiyya. Ya ƙara da cewa, "Ni dai tarbiyya na san a gida ake samu, duk wanda ya ce wai saboda kallon fim tarbiyya ta ɓaci zan yi mamaki. Saboda duk abin da ake nunawa a fim abubuwa ne da suke faruwa a rayuwa ake nunawa. Idan mutum ya tsaya yana jiran wai sai ya kalli fim zai samu tarbiyya, abin zai ban mamaki. Kuma idan ka ga an nuna hali mara kyau a fim, za ka ga abin da zai faru da mutum a ƙarshe. Haka mutumin arziki. Kuma ya kamata iyaye su riƙa kula a lokacin da yara suke kallon fim, yadda idan suka ga abu mara kyau za su yi musu nuni cewa su kiyaye irin halin." Ko a kwanakin baya wata sabuwa ta rawaito jarumi Sadiq Sani Sadiq yana cewa shi baya ɓata tarbiyya domin ba ita yake koyarwa ba a fim.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma, a wani lamari da aka daɗe ana tsumayensa a masana'antar Kannywood, an ga jaruma Rahama Sadau da jaruma Nafisat Abdullahi a hoto ɗaya, kuma sun yi wa juna magana a kafar Instagram. Duka taurarin biyu 'yan kamfanin FKD Productions na Ali Nuhu ne, kuma yaransa ne da ya fito da su har suka zama manyan jarumai a masana'antar. Sai dai ana tunanin Rahama da Nafisa ba sa ga maciji, kuma ba a cika ganin su tare ba. Sannan ba a saba ganin suna taya juna murna ko akasin haka ba, kamar yadda aka saba gani a tsakanin 'yan Kannywood. A shekarar 2016 da Rahama ta fito a waƙa tare da mawaƙi Classiq, wanda ya jawo mata dakatarwa ta farko, wadda suke ganin dakatarwar ce sanadiyar ɗaukakar ta, domin bayan nan ne mawaƙin Amurka Akon ya gayyace ta. A lokacin ne Nafisa ta yi wani rubutu ta bayyana cewa duk da sana'arsu ɗaya da Rahama, ba ta da wata alaƙa da ita, lamarin da wasu 'yan Kannywood suka ce Nafisat ba ta kyauta ba. Sai dai tun kafin nan jaruman biyu ba sa shiri, duk da cewa a wani fim ɗin Ali Nuhu a shekarar 2015 mai suna Sirrin da ke Raina an gansu su biyu sun fito. Amma a wata hira da Ali Nuhu ya yi a baya ya nuna cewa a fim ɗin ne ya ƙoƙarin haɗa su a waje ɗaya domin su shirya. Sai dai a ranar Talatar da ta gabata Nafisat ta je wurin ƙaddamar da fim ɗin Turanci na Rahama Sadau mai suna The Plan, wanda a ciki Rahama da Ali Nuhu da Yakubu Muhammad suka fito, kuma za a haska a manhajar Netflix. Duk da cewa babu Nafisat a ciki, amma ta je. Sannan ta wallafa hotunan ta tare da Ali Nuhu da Rahama, inda ta ce ta ƙosa ta fara kallon fim ɗin na Rahama. A ƙasan hotunan ta rubuta cewa, "Ina fata dai ka sabunta lasisinka na Netflix, idan kuma ba haka ba kai maza ka yi, domin za a fara haska The Plan ranar 3 ga Fabrairu." Sai Rahama Sadau ta mayar da martani da cewa, "Ina matuƙar godiya." Lamarin ya sa wasu farin ciki, inda jaruma Madam Korede ta ce, "Ga Ali Nuhu ga yaransa." Wani mai suna Hassan Abubakar cewa yayi, "Muna son ganin ku a fim ɗaya."
Wata sabuwa.
A wani labarin daban, an karrama Malama Kaltuma Babagana, wata ƙwararriyar mai zane wacce ta ƙirƙira da kuma zana ƙofar Golden Jubilee da ke shataletalen ƙofar gidan gwamnatin jihar Kano, da wani danƙareren kek da aka yi da surar ƙofar da ta ƙirƙira. An karrama ta da kek ɗin ne a wani salo na abu namu maganin a kwaɓe mu da ƙungiyar masu sana'ar gashin burodi ta jihar Kano suka yi a bikin ranar masu gashin burodi ta duniya. 'Ya'yan ƙungiyar sun karrama Kaltuma ne ta hanyar shirya kek mai girman gaske, kwatankwacin ƙofar da ta zana a shekarar 2017, gwamnatin Kano kuma ta gina. Sun gabatar da kek ɗin ne tare da sadaukar da shi ga ƙoƙarin wannan baiwar Allah bisa irin baiwar da Allah ya mata, wanda ba kowa ne ya sani ba. An yi shagalin ne tare da gayyatar Malama Kaltume, inda ta kaddamar da kek ɗin a wani ƙasaitaccen taro da aka baje kolin kek iri-iri, kuma baƙi daga ciki da wajen Kano suka halarta. Kaltuma Babagana ita ce shugabar kula da matatar fasahar zane-zane wato National Gallery a Kano, kuma ta zana ƙofar ce a wata gasa da gwamnatin jihar Kano ta shirya na zanen ƙofar don bikin cikar jihar shekaru 50 da kafuwa.
Wata sabuwa.
A wata sabuwar kuma daga ƙasashen waje, fitaccen jarumin nan mai fitowa a fina-finan Hollywood Idris Elba ya ƙudiri aniyar buɗe kamfanin da wurin ɗaukar fina-finai a nahiyar mu ta Afirka a ƙasar Tanzania.
Jarumin ya bayyana hakan ne a babban taron ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na duniya da aka yi a Davos bayan wata ganawarsa da shugaban ƙasar Tanzaniyan. Fitaccen jarumin da matarsa Sabrina sun gana da shugabar ƙasar, inda suka nuna sha'awarsu ta kafa kamfanin shirin fim a ƙasar. A cewar ɗaya daga cikin hadiman shugabar Tanzania mai kula da hulɗa da 'yan jaridu, Zuhra Yunus. Tattaunawar sharar fage ne, amma in har komai ya kankama kuma hakan ya tabbata, kamfanin ba 'yan Tanzania kaɗai za su amfana ba, har ma da ƙasashen da ke yankin gabashi da kuma tsakiyar Afirka. Fitaccen jarumin da ya shura a fina-finai haifaffen birnin London ne, amma mahaifiyarsa 'yar ƙasar Ghana ce, mahaifinsa kuma Saliyo.
Wata sabuwa.
A nan kuma shirye-shirye sun yi nisa na soma ɗaukar shirin fim ɗin tarihin Michael Jackson, wanda ɗan wan marigayin mai suna Jafar Jackson mai shekaru 26 zai fito a matsayin kawunsa Michael. An yi wa fim ɗin tarihin fitaccen mawaƙin suna da Michael, kuma Jafar ɗan Jermaine Jackson, wa ga marigayi Michael kuma abokin waƙarsa a lokacin suna samari a ƙungiyarsa ta Jackson 5 a shekarun 1970, wanda ta ƙunshi 'yan gidan ɗaya, 'yan uwan juna kuma ciki ɗaya. Matashi Jafar Jackson ne ya bayyana hakan a shafinsa na dandalin sada zumunta. Jafar, wanda farin shiga ne a harkar fim, ya ce yana cike da matuƙar farin cikin damar da aka bashi na ya kwaikwayi babbansa. A kalamanta na murnar wannan lamari, Katherine Jackson, mahaifiyar marigayi Michael, cewa ta yi kamar kumba kamar katanta, domin Jafar ya yi kama da ɗanta. Ɗaya daga cikin furodusoshin shirin, Graham King, ya ce ba ƙaramar wahala suka sha ba na neman wanda zai iya fitowa a matsayin Michael Jackson kafin su yi katarin samun Jafar da kuma yanke shawara a kansa.